Gashi ko suma halitta da mata ke ƙoƙarin kula da shi. Gashi wani ɓangare ne na jikin ɗan adam da Allah ya halitta, kuma yana samuwa a sassa daban-daban na jiki. Amma idan ana maganar mace, gashin da yake kanta shi ne wanda aka fi kulawa da shi, saboda yana daga cikin abubuwan da ke ƙara mata kyau da kwalliya. Ba kamar mace ba kamar namiji take ba, wanda namiji yana iya barin gashin a hannunsa ko a ƙafarsa, wani sa'ilin ma har da ƙirjinsa domin ya yi ado da shi. Amma a wurin mace wannan ba haka yake ba. Wasu mata sukan yi amfani da lokaci mai yawa don ƙoƙarin wajen kula da gashinsu, wasu kuma sukan bar shi ya yi tsawo sosai. Amma ka taɓa tunani ko kin taɓa tunanin yadda zai kasance idan gashin mace ya kai kusan ƙafa 9? Ƙafa 9 wanda ake kira da inci 1, ko kuma a samu tif a auna shi ko hannu a wara shi wanda ake kira da taƙi ɗaya, ɗai-ɗai-ɗai har guda 9 ko kuma taku 9. Wannan wani labari ne na wata mata daga Indiya mai suna Renu Dhariyal, wadda ta kafa tarihi da tsawon gashinta ya kera na kowace mace a faɗin duniya. Renu ta zama mace mai mafi tsawon gashi a duniya a cikin mutane masu rai, bayan da aka auna gashinta ya kai santimita 271.50, tirƙashi, wato kusan ƙafa 8 da inci 10. Amma kafin Renu ta karɓi wannan kambu, wata mata 'yar Ukraine mai suna Aliya Nasyrova ita ce riƙe da wannan kambu tun shekarar 2024 har izuwa lokacin da Renu Dhariyal 'yar ƙasar Indiya za ta ƙwace wannan kambu. Gashin Aliya Nasyrova ya kai santimita 257.33, wato ƙafa 8 da inci 5.3. Daga baya Renu ta zarce ta da kusan santimita 14, inda aka tabbatar da sabon tarihinta a Haldwani, jihar Uttarakhand ta Indiya. Renu ta ce ta fara barin gashinta yana girma tun shekarar 2015, kuma tun daga lokacin ba ta sake rage shi ba. A al'adar Indiya, dogon gashi ana ɗaukarsa a matsayin alamar kyau da al'ada, abin da ya ƙara mata ƙwarin gwiwar ci gaba da barin gashinta yana girma. Amma kula da gashi mai tsawo kusan ƙafa 9 ba ƙaramin aiki ba ne. Renu ta ce tana shafe sa'o'i tana wanke gashinta da warware ƙullinsa. Ta kuma bayyana cewa tana gujewa sinadarai masu yawa, inda take amfani da man gashi da shamfu na gida da take haɗawa da kanta. Renu ba wai kawai ta kafa tarihi ba ne, ita ma content creator ce, inda take koyar da mata dabarun kula da gashi a kafar YouTube. Daga Aliya Nasyrova zuwa Renu Dhariyal, tarihi mafi waɗanda suka fi tsawon gashi a cikin matan duniya ya sake sabon mai riƙe da kambun. Mun gode da sauraronmu da kuma kallonmu daga jaridar Gaskiya Alƙalami Multimedia.